Barka da zuwa, kasance da Ambato TV da na subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.
Mai faɗa a riƙe dole abi ka ya sadiki, alfarmar ka ce ta gani, babu abin da bai ci ta ba. Allah da Shaitin Jani da Jiyali Magadadi, barhama baye baba wani yabo mai daɗi. Na sa da fadar bege kullum ina ta zumuɗi, an ganta gane gaban ka da baituka ba su kawo ba. To mana, a faɗa mana. Mai ja da wannan murhu, zo ka nuna gidanku, ina ne garinku, yaya sunan ƙasarku, ina kara ya ka faɗi, ta wajen ina aka ji ku, dangin kawai suka yi wa Bahabu da ba mai babban masallaci. Allah ƙara harka ni dan harkan kasantattu, a sake kare ni dan inuwar wadatattu, a sake man abuwa dan mafakar amintattu. Ma'ana Rasulallah mai babban masallaci. Subhana ya Allah, ba Allahu bayan kai. Allahu na gode, ba mai bani bayan kai. Subhana gana a duke, ba mai bani bayan kai. Na zo a ƙarin azke in iya buɗe baitoci. Alhal ka zauna daidai mai tsufa da sufofi, da bawa kowa nasa mai ƙofa da ƙofofi. Shiru ka ta kafi tafsiri, sanyi maganin zafi. Zauna daidai manzon Allah mai yare na lara. Eh, ya Mahmud yake. Ya Rasulu barka da waraka, na je ka huta don Allah. Sannu masoyin mu ba kamar ka kawa a wajen Allah. Da muna san ka ƙara babu dan girman Allah. Ya Rasulu mun san ka karɓa, muna godiya manzon Allah. Girgije yake yi mar inuwa ko ina ya motsa zai bi shi. Bishiyoyi sun zo mai da jijiyarsa da su gaishe shi. Ubal mulkin ka baya rijiya baya sa goga, sai dai ruwan ya taho gunshi. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai shi. A gidansa ba sa fitila, ba su ba mu domin hasken shi. Rana, wata, taurari duk sun samu ne daga harshen shi. Na rasu da ka take matsayi komai tabaraka ya baka. Kai ne ka zo ba a gane, ka zauna ka larta kwatancen ka. Kai ne ake nema ga ka, girman ka ya hana gano ka. Kai ne gaba ɗaya, kai ne duk, waye ya san ka ya kawo ka? Duk an biya an turo su don kawai su ambaci su. Sarki suna nan yana zuwa, in ya zo a bar sa agogo. Kai ake tabawa Muhammadu.
Allah yana rarrashin ka.
Dan kai kiyama za ta tsaya. Wata rana ce ta Laraba kwana san safe, sai na ji an doko gida, na ce waye a tafe? Da budewar ƙofa shi na gani yayyo yafe. Furo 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 Profesa Hafiz Abdallah mai yabo ga Muhammadu da. Na gama budewa ya rungume ni yana cewa abin da yake ta faɗa cikin sana kuma rantsewa. Yana fadar bege, wallahi ka gama dacewa. Na ce masa kai mu shigo gida ka bani batun lamari. Shigar mu cikin ɗaki ba wuya muka zazzauna. Na ce masa ya Hafiz, ba ni duk labari na. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na. Na ga Rasulallah abin faɗi sirrin asrar. Take na kyara zama bai kushe bai na cewa mursalai ne 300 a cikin.
Su da ƙarawa, ga malakai a sama cikin zuba mai haskawa, ga kujerar kwala a sama ana jiran saukar ma'abu. Kujere daga dama Tijjani yana tsaye, a hagu na tabarhama babu jirgin sufaye. Kowa ya ladabi kaɗa halin halaye. Farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai waƙa, ran da ka zo ƙarshe cikin yaban mai kyan yanayi, zance kuma ya ƙare, rungume ka rasu yayi. Kadan haka ta faru, bara mana a cikin yanayi, shi ya karɓi sifikar nan ya ɗora begen annabi da Malam Hafizu me ya faɗa?
Farko mafaɗi karatu ne a saman ilimi, sai mai ruhin soyayya shi ne zai gane sanka ne ya yi min rana. Sha sani babban bargo, garkuwa ta ƙaunar ka, sannu mai halin kungo, alƙalin dabbobi, tambaya shi gurin rago.
Wanda duk ka tuna bai shi bai wadata da Allah ba. Wanda duk sai ce ta bai
taho an buɗe ba.
Wanda duk ta bai ƙare
bai sauka da taska ba.
Mai Madina zubin ka daban.
Daban, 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 baka rayu da aibu ba.
Ba ai ba barazana, bai ji wanda ya tanka ba. Annabi banda Rasulallah ba ya fi kowa sunaye, ya fi kowa imani, ya fi kowa halaye, ya fi kowa labbai ka Rasulallah. Taka lafiya annabi, bai ji ba a warwatse, ka rarraba kayi ba kaka, ka hana kafirai ratse, tataccen sadauki ne, in aka ce da kai rantse, billahi lazi babu, babu kamar Rasulallah. Ta kauyen maza ka wuce, ba mai ja da kai nawa, wanda ya ja da kai hasadu, da ya wauta ta nunawa, dan samun Qurayshawa, ba dage suna kewa, jayayya da kai.
Kasance da Ambato TV, da na subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.